Amma ka kawo wa kungiyar ISIS hari a Sokoto, ka bar Sambisa, ka bar tafkin Chad, wanda a nan kowa ya san suke wato gudanar da hare-haren su da abubuwan su.
Sa'annan muna da labari dangane da hari da Amerika ta aiko a garin Jabo na jihar Sokoto a jiya da daddare, wanda zuwa yanzu ba mu da masaniyar mutum nawa aka kashe, mutum nawa suka raunana, me aka yi asara. Kuma gwamnatin ƙasa ta yarda cewa ta san da harin da aka kawo. Wallahi yan Arewa mu farka, wallahi tallahi Musulmai mu farka.
Ke cewa wai akwai genocide, wai ana kisan kare dangi na Kristoci a cikin Najeriya, wanda wannan kuma ƙarya ne. In ana kashewa, mu ake kashewa. In ana cutarwa, mu Musulmi ake cutarwa. Amma an fi mu media, an fi mu baki. Dama an ce munafiki in ya riga ka ɗakin mahaifiyarka, sai ya haɗa ka da ita.
To, Donald Trump wanda yake haɗa kai da Netanyahu shine babban ɗan ta'adda. Eh, Donald Trump ba ɗan ta'adda ne. To ka
Bayan harin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, cece kuce mai zafi ya barke a Najeriya, inda wasu ke ganin harin a matsayin wani makirci da gwamnatin Amurka ta kullo wa Najeriya, kuma musamman kan Musulmai, amma ta fake da Kirista ne domin ta cimma manufarta. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ambaci ISIS, wanda kowa ya sani ISIS suna yankin Borno da kuma Yobe ne. Wannan ne ya haifar da wasu tambayoyi kamar haka. Shin Amurka bata san cewa ISIS tana yamma maso gabashin Najeriya ba ne? Koko Trump ya yi amfani da kalmar ISIS ne domin ya faranta wa mabiyansa rai wanda ke kullace da Musulmai? Wasu kuma kai tsaye sun zargi gwamnatin Najeriya ne da ta ba wa Amurka dama ta shigo ta kawo hari cibiyar Musulmin Najeriya, wanda a ƙarshe harin ya sauka kan mutanen da basu ji ba basu gani ba. Bari mu fara sa muku maganar Ibrahim Khalil, wanda ya yi ta cikin fushi, ya kuma jawo hankalin 'yan Arewa da su farka game da wannan cin kashi da cin mutunci da ake yi musu.
Kasar Amerika ta kawo hari jiya da dare jihar Sokoto, wanda ta ce target ɗin su ne 'yan kungiyar ISIS, wanda ta kawo wannan hari tare da amincewa da sahalewan gwamnatin Najeriya. Matsayar mu, ba ma goyon bayan ta'addanci, kuma muna fatan a murƙushe 'yan ta'adda a ko ina suke kuma ko me suke biyarin. Amma akwai buƙatar mu tsaya mu buɗe idanunmu, mu yi amfani da hankali da tunanin da Allah Ta'ala ya bamu domin ka a sha mu masalla. Idan muka duba dalilan da Trump ya bayar na kawo wannan harin, za mu ga ƙarara wato kura ce da fatar akuya. Ya ce sun kawo wa 'yan ƙungiyar ISIS hari a Sokoto, for that matter, Sokoto State, wanda kowa ya san matsalar tsaro da ake fama da ita a Sokoto, Zamfara, Katsina, wayannan 'yan bandit da masu kidnapping da kuma Lakurawa inda suka bayyana a baya bayan nan. Amma ka kawo wa kungiyar ISIS hari a Sokoto, ka bar Sambisa, ka bar tafkin Chad, wanda a nan kowa ya san suke wato gudanar da hare-haren su da abubuwan su da dama. Lallai wannan kura ce da fatar akuya, akwai manufarka da kake so ka cimma. Na biyu, ya ce sannan an kawo wannan hari saboda Christian genocide da yake faruwa a Najeriya. There's nothing like Christian genocide a Nigeria. In sai an yi amfani da kalmar genocide, to sai dai a ce Muslim genocide a Nigeria. Domin kowa ya san duk ta'addancin da ke faruwa a ƙasar nan, Musulmai su ne kaso 70 ko 80 da wannan ta'addancin yake laƙumewa. Yanzu wato rashin kiman mu da rashin daraja mu da ake yi a ƙasar nan, wanda shugabanninmu manyan mu su suka bada mu. Abin da ya faru a Maiduguri shekaran jiya, wato gidan jaridan a gidan TV channel, wato su faɗo abin ma yanda ya kamata. Mu ba mu ce a exaggerate ba. Bom ya tashi a masallaci, ya kashe masallata, ya jikkata masallata. A kawo headline din haka, ba mu da kimar da za a iya wato kawo wannan headline din haka. Amma yau da a ce wannan abin a coci ya faru, da duk duniya sai ta ɗauka. Saboda haka jama'a Arewa, yanzu ya kamata a yi wannan abin da ake cewa Arewa mu farka. Dan billahi azim za a dinga amfani da wayannan abubuwan a yi mana cin kashin da ake so aka ga dama, ana amfani da su don yakar yan ta'adda. In yan ta'adda za a yaka, an san inda suke kuma an san yadda za a yake su. Kuma wallahi muna kira zuwa ga al'umma Arewa, lokaci yayi da za ku kama, za ku riƙe wakilanku da shugabanninku responsible for wayannan abubuwan, tunda da sanin su da a gaban idan su da komai nasu ake mana cin wannan cin kashin. Na rantsi da Allah, idan muka nuna bamu san ciwon kanmu ba, to wannan abin yanzu aka fara. Ɗan ta'adda za a yaka, an san yadda za a yake su, kuma muna goyon bayan a yake su.
Amma ina 'yan boko mu sun yi rubutu? Ina professors na doctors sun yi rubutu? Ina lauyoyinmu da muke da su san Arewa sun yi rubutu? Ina shugabanninmu na mulki? Ina sarakunanmu na gargajiya? Sun yi magana da ya kamata su yi magana? Sun yi magana da ya kamata su yi magana? Ba wanda yi. Muna ganin wannan abun wasa wasa. In ba Allah ne ya tsare mana da shi ba, sai zo ya darkake mu baki da. To ya zama dole shugabanninmu, in har Amerika ce ta shigo, ba wani Kiristoci za su kare ko Musulmi ba. Inda ko wanda za su kare Kiristoci ne, amma ba nan ne manufarsu ba. Na farko dai, kasan dole za su ɗebi arzikin ƙasar ku. Na biyu, dole ne za su yi matan ku fyaɗe, za su kashe wanda bai ji ba bai gani ba, za su lalata ƙasa. Innal muluka idza dakalu alqaryata afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Za su yi ɓarna a bayan ƙasa, za su cutar da mu gaba ɗaya. Da haka wannan ya zama dole mu ɗauki mataki kamar haka. Na farko, shugabanninmu daga cikin shugabannin mulki dole su zama su voicing out, su je inda gurin yake, su gabatar da bayanan da ya gabata, a rubuta, yan boko mu su rubuta takardun da ya kamata. Kowa da yake da gudunmuwar da zai bayar, lalle ya kamata. Mu kuma ya kamata mu dawo cikin gida, mu san kanmu, mu gane matsalar mu, mu rinka ɗaukan matakin gyara ta. Barayin cikin mu su daina, wanda suke sace dukiyar gwamnati su daina, wanda suke lalata aiki da corruption su daina.
Duk wanda yake yin wani abu da zai kawo lalacewa al'amari ya daina. Amma wannan al'amarin ba ƙarami ne. Wa qad makaru makrahum inda Allah makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Wannan makirci ne mai girman gaske wanda ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk wani differences da ke tsakaninmu, wannan differences na addini ne, wannan na kabila ne, wannan na yanki ne, wallahi ya kamata mu ajiye shi a gefe, mu tunkari wannan matsalar. In mun gama da matsalar, in mun so za mu daina na cikin gidan mu daina, an ba za mu daina ba, za mu ci gaba. Amma dai muna cikin hatsarin da baka da tabbas a cikin rayuwarka, baka da tabbas. Me yasa za a yi magana Kiristoci? Dama an ce da Nigeria da su America sun yi signing memorandum of understanding na cewa za a taimaki harkar lafiyar Kiristoci da kuɗi dala miliyan kaza. Abin da aka faɗa kenan. Mu Musulmi ba mutane ba ne? Mu ba ma rashin lafiya? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Section 42 na 1999 Constitution bai hana discrimination ba. Me yasa? Why are you discriminating us? Why? Why all this discrimination? Me yasa kuke nuna mana discrimination? Why? Are we not Nigerians? We are Nigerians. 'Yan Najeriya ne mu, kamar da Kiristoci suke 'yan Najeriya. Me yasa za a yi musu wannan abin ba a yi mana ba? Me yasa ake wannan rikicin a yankin mu ba a yi a yankin su? Me yasa? Ya kamata a gaya mana. What offense did we commit? Wannan laifi muka yi wanda su ba su ba ake mana haka? A kula da lafiyar su, mu ba za a kula da lafiyar mu ba. A haifar da insecurity, a kawo hari yankin mu, su ba za a kai hari yankin su ba. Saboda me? Kawai shine kawai dan mun yi declaring cewa, dan kawai mun yi professing wato Musulunci, mun yadda cewa mu Musulmi ne. Is it our fault? Kawai dan mun ce mu Musulmi ne, wannan shine laifin mu? To ya zaka da section 38 da ya ba duk wani ɗan Najeriya freedom of religion? Duk ɗan Najeriya yana da 'yancin addini. Yau in kace kyankyaso zaka bautawa, yayi ma. In kace sa zaka bauta, yayi. For that, Najeriya ta declaring kanta akan cewa ita secular state ne. Najeriya secular state ne, ba su da addini a section 10. Najeriya ba ruwanta da wani addini. Amma kuma section 38 ya ba kowa dama ya je addinin sa. Me yasa dan mun zaɓi Musulunci, mun zaɓi Musulunci ake mana irin waɗannan abubuwa? Gwamnonin mu sun shiru, ba su magana ba. Sarakunan mu ba sa magana. Malaman mu ba sa magana. Reps mu ba sa magana. Senate mu ba sa magana. Duk wasu manya da ya kamata su yi magana ba sa magana. Me yasa za a yi shiru? Ko dan talakawa ake kashewa, ko dan duke talakawa ake kwacewa, ko dan jinin talakawa ake zubarwa, shi yasa kawai kowa sai ya zama yaƙi? Definitely kowa daga cikin mutane dole ne ya voicing out, a yi magana, magana ta hankali, ta tunani, ba magana ta zanga-zanga ko ta da hankali ba, magana ta cewa duk wanda ya cutar da mu ya san cewa 2027 na nan zuwa. Za mu haɗa kai da gwamnoninmu, da reps ɗinmu, da senate ɗinmu, da 'yan siyasanmu, da sarakunanmu, da malamanmu, da talakawanmu, da matanmu, da mazanmu. Za mu kayar da mutum idan ya mana ba daidai ba. Da haka mu, we are not violent, ba ma tada hankali, ba ma rigima. Mu abin da muka sani shine kawai a zo a yi mana adalci. Mu ce a fifita wani Kiristoci ko a fifita wani ba, ko a fifita mu akan wani. A'a, a yi mana adalci daidai da daidai, kamar yadda Constitution a section 42 ya hana discrimination. To wannan discrimination din has to be stopped. Dole a tsaye da shi, a zauna akan hanya ta gaskiya, kowa ya rayu a cikin aminci da karamci. Amma in ba haka ba, to fa mu talakawa ba za mu zauna kawai kullum sai dai a sace mu, sai dai a kashe mu, sai dai a kona mu, sai dai a kona mana dukiya ba. Definitely dole ne mu samu solution, dole ne mu samu solution. Amma yanzu abin da muke nema shine a samu da peaceful abin solution, solution na kwanciyar hankali da jin daɗi na adalci. Amma in ba yi adalci ba, to wanda bai yi adalci ba, in ya ɗauki matakin da yake ganin zai samu adalci, to kuma kar a zarge shi da cewa yayi ba daidai ba. Domin kai me yasa ka karya doka? Domin hatta shugaban ƙasa yana ƙarƙashin constitution, dole ne sai yayi aiki da constitution, dole ne malam. Amma kalli halin da muke ciki, mun zama mabarata, mun zama almajirai, mun zama ƴan gudun hijira, amma muna cikin birni duk ba mu damu ba. Ya kamata kowa ya je tunani, ya ji ga irin gudunmuwar da zai bayar ta ruwan sanyi da zai isar da saƙon mu zuwa ga gwamnati, don gwamnati ta shiga ta maganin wannan matsalar. Sarakunan mu su shiga, malaman mu su shiga, duk wani stakeholder lalle ya shiga dan ya zanto cewa wannan matsala aure ta. In ba haka ba, wallahi yaki zai ci mu a cikin ɗakin mu, za a kashe mu, za a wulaƙanta mu, ƴaƴan mu za su zama marayu, matan mu za su zama zawarawa, za mu zama cikin ƴan gudun hijira da rashin kwanciyar hankali.
Sa'annan muna da labari dangane da hari da Amerika ta aiko a garin Jabo na jihar Sokoto a jiya da daddare, wanda zuwa yanzu ba mu da masaniyar mutum nawa aka kashe, mutum nawa suka raunana, me aka yi asara. Kuma gwamnatin ƙasa ta yarda cewa ta san da harin da aka kawo. Wallahi 'yan arewa mu farka, wallahi tallahi Musulmai mu farka. Duk abin da aka fara da daular Shehu Usman bin Fodiyo, to akwai wani abu a ƙasa. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl.
ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Turhibuna bihi aduwwallahi.
ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Wa akharina min dunihim.
وآخرين من دونهم.
Allah ya ce wa Musulmai.
لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Allah ya ce wa 'yan Najeriya la ta'lamu.
لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Allah ya ce wa 'yan arewacin Najeriya la ta'lamunahum.
لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Wannan aya ba za mu fassara ta ba sai mun ji gundarin asalin abin da ya faru na wannan hari da aka kai na garin Jabo. Allah madaukakin sarki ka kare mu daga sharrin masharranta.
To Donald Trump wanda yake haɗa kai da Netanyahu shine babban ɗan ta'adda. Eh, Donald Trump ba ɗan ta'adda ne. To kaji, duk kisan da ake a Palestinu su suke bada makami da kuɗi da abin da za a yi shi. To kaji, a to bayan ta'adda ba ne. Ai ko ka faɗi gaskiya ko kada ka faɗi, mutuwa sai ka yi ta. Ko ba gaba? Yawa, duk abin da ake tsoro ba mutuwa ba ne. Ba ta kusa. To kaji, eh, ko da a ce malam wani ya matsa mana, ku gama da shi. Eh, zai je ya jira ku ne shekara 20 zuwa 30 za ku je ku samai, za a haɗe. Ai ba dogon magana ba ne. Da shi Donald Trump ɗin da shi wannan tsohon da nan duka waye bai kai shekara 70 ba? Ai duka suna kaba kausai ne au adana min al-maut. Kowa kusa yake da mutuwa. Ina ma da za ka yi kanka abun kirki ka kuɓuta a lahira. Malam, lahira idan ka sha za ka sha kallo, in baka sha ba ko za a sha kallon ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Umar ɗan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, ya ce nahnu qaumun adilla. Umar ya ce mu mutane ne da kaskantattu, muna cin mushe, muna aikata alfasha, muna yanke zumunci. Fa azzana Allah bil Islam, Allah ya kawo musulunci ya ɗaga mu duniya, muka zama mu ne super power saboda yi wa Allah biyayya. Fama amarta gaina al-izzata bi ghairihi, a duk lokacin da muka fita daga tsare-tsaren musulunci, muka je wajen musulunci neman girma, muka je wajen turawa muka durƙusa, azallana Allah, sai Allah ya kaskanta mu, sai Allah ya wulaƙanta mu. Malam, me kake gani a yau? Yau fa an wayi gari yan fim daga India ake buɗe musu ƙasar Saudiya suna shiga su fasikanci. Kwanan nan wata mawaƙiya nonon ta a waje a Saudiya, mawaƙiya nonon ta a waje, ta je Saudiya za ta program, nono a waje, ta sa kaya ya matse ta, komi tana gani, tara mafatina komi, ta tsallaka ƙasar Saudiya, ana mata maraba, ana mata sannu da zuwa. Kai malam, an yi asarar 'ya'ya, 'ya'yan ƙwarai sun mutu. Eh, yanzu saura 'ya'yan kalace kalace, 'ya'yan titi. Allah ya tsare mu. To kaji.